A'udhu billah minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, wata magana da hukumar ko ƙungiya ta Kiristocin Najeriya ta yi a kan hutu wanda wasu gwamnoni suka bayar a makarantu a jihohinsu saboda su rage ma musulmi, iyaye da ɗalibai da malamai wahala na zirga-zirga cikin wannan zafi na azumi. Ƙungiyar Kiristoci ina ganin ta yi kuskure domin ta yi abin da Bahaushe ke cewa ta takuli tsuliyar dodo wanda yake bacci bana shekara 103 daidai. Na farko, ina yaba ma waɗannan gwamnoni da suka tausaya ma al'ummarsu. Ina kuma kira ga sauran gwamnoni inda musulmi ke da rinjaye su ma su yi haka domin su sawwaƙe ma mutane wahaloli na zahi da sauran wahaloli da ake ciki a wannan wata mai albarka. To shi dai maganar holiday wato hutu ya kamata a san tarihinsa. Holiday, Turawan Ingilishi sun kawo shi nan ƙasar lokacin da suka yi mulkin mallaka. Da suka zo nan ƙasar suka ga yawanci musulmi ne ko kuma masu addinin gargajiya, domin su suka zo suka kawo addinin Kiristanci a wannan ƙasa. Kuma suka ga suna mulki kamar Indiya ta wancan lokacin, inda reshen Pakistan duk musulmi ne, Indiya kuma Hindi ne. Sai suka cire kalmar da ake kiran holiday, domin holiday ne, Holy, holy na addini, da day day. Sai aka cire Y ɗin ta farko, sai aka sa I, aka mai da shi holiday, domin a ɓadda mu ba za mu gane holiday ba ne, wato ranar hutu ta addini. Mu a nan ƙasashen an fi shekara 1000 ana sarauta, ana mulki, kuma musulunci ya zo ƙasan nan kusan shekara 1100 da ta wuce. Duk waɗannan shekaru kusan 1000 ana mulki ba a san a keɓe wata rana a ce an huta ba. Ko su Turawa da suka zo ba su keɓe Lahadi ba sai lokacin da aka kafa Katsina College a 1921. A 1922 ne suka ƙago a huta ran Lahadi, amma ko shi malaman makarantar ne guda bakwai kaɗai suke hutawa ran Lahadi. Sauran malamai da ɗalibai su Ahmadu Sardauna, su Abubakar Tafawa Balewa, su Waziri Isa Kaita, sai aka riƙa ce musu a'a, ai ranar Lahadi rana ce ta wanki da tsaftace muhalli, ba a ce musu ranar. To, a nan wurin ina so in tuna mamu cewa ire-irenmu masu shekarunmu mun yi aiki Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a da Asabar. Lokacin ana aiki ran Asabar, ran Lahadi ne kaɗai ake hutu. Wannan ya faru duk zamanin Turawa kaf, ba su taɓa cewa a huta ran Asabar ba. Haka zamanin jamhuriyarmu ta farko ba a hutu. Mulkin soja ma na farko na Yakubu Gowon sai da suka shekara 6, domin a 1972, wato 1972, wata 'yan ƙaramar ƙungiya ta Kiristoci ta Najeriya wadda ake ce ma Seventh Day Adventist Church suka je suka samu Yakubu Gowon, suka roƙe shi, ya ce a riƙa hutawa ran Asabar. Ni na yi aiki shekara 4, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a da Asabar. Ina cikin ma'aikata a lokacin da Yakubu Gowon ya yi wannan doka. Wata ƙungiya ce wadda ko a yau na san masu gani da sauraronmu Kila ma ba su taɓa jin ta ba su san ta ba. Amma da yake ta Kirista ce, suka samu shugaban ƙasa Kirista, suka sa ya samu wannan hutu. To jama'a, na ce da farko ƙungiyar CAN ta takulo tsuliyar dodo. Ina roƙo musulmi, don Allah don Annabi, mu kwantar da hankula. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, wanda duk ya takule ka da fitina a lokacin azumi, ka ce masa inni sa'imun, ni mai azumi ne. To amma ina roƙon ƙungiyar CAN, don Allah don Annabi, muna jiran su su je kotu. Domin idan muka je kotu, za mu ce a shekara muna da Lahadi 52, muna da Asabar 52, kwana 104 muke hutawa da sunan holiday, ba holiday ba, holiday. Amma wai wannan 'yan kwanaki 20 da wani abu ko 30 da aka ba da hutu shine wai za su je kotu. Ina nanatawa, don Allah don Annabi, ku je kotu, za mu haɗu. Za mu roƙi kotu ta sa a soke kwanakin nan 104 a shekara da muke hutawa don Kiristanci, ko kuma mu ma musulmi a bamu kwanaki 104 da za mu riƙa hutawa. Wannan bai shafi hutun sallah ba da hutun Kirsimeti, su waɗannan wasu ne daban. Amma waɗannan kwanakin na addinin Kirista ya kamata mu ma musulmi a bamu. Idan dai har Kirista ba su fahimci wannan ba. Ina roƙon hukumar da ake kira Supreme Council for Islamic Affairs ta Najeriya, wadda mai alfarma sarkin musulmi ke shugabanta, lallai a ɗauki wannan kulle da aka yi mana su ce cas, a je kotu a zauna. Idan sun kasa, ina roƙon hukumar shari'a mai zaman kanta ta Najeriya, Supreme Council for Sharia in Nigeria, ta ɗau wannan. Ko da Kiristoci yanzu sun fasa zuwa kotu, ni ina roƙon mu mu je kotu mu nemi wannan haƙƙi namu, tunda su ma gani suke wai haƙƙi suke nema. Jama'a, ina fatan a warware wannan al'amari cikin lumana ko kuma a je kotu a warware shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.